Binciken da likitoci suka yi sun gano cewar Asiya ƙwayoyin sa maye ta sha. Kuma bugu da ƙari akwai ɗigon guba a cikin ƙwayoyin.
To amma su sun gano wanda suka yadda gawar tata?
A'a, ba su gano ba, amma dai suna nan suna ta ƙoƙarin yin bincike.
Kai. Ofisa, wato kana ganin idan muka fiye matsantawa wajen shiga wannan harkar ta Asiya ba za mu raba hankalinmu ba saboda irin binciken da muke akan harkar Bara'atu?
A'a, yallaɓai, ai hankalinmu ba zai rarrabu ba. Saboda mun samu tarayya ne da su a cikin binciken. Kuma ina ganin akwai taimakekeniya a tsakaninmu. Kowa zai iya taimakon kowa akan gano wani abu.
Haka ne. Ofisa, wallahi gaba ɗaya ne jikina ya mutu. Musamman saboda wannan harkar ta Asiya.
Yallaɓai, ina ganin ai sai dai mu bari mu ga abin da zai faru gaba.
Thank you. No matsala. So.
A Khadija, lafiya na ji kamar kina haki haka?
Ina na ga kwanciyar hankali. Tunda an nemi Bara'atu ba a ganta ba. Neman wannan kwalban nake yi. In gano inda Sunusi ya aje ta.
Ba ki ganta ba har yanzu? Ki rabu da ita. Wai me yake son ki yi da ita ne kika damu haka? Ina mai gidan naki?
Ka ji wulaƙanci. Na zaci wani abu zaka faɗa min.
Ya fito ne?
An ba da belinsa. Ya biya gidan babarsa, daga nan zai dawo gida.
So nake na ji shi kuma da ya samu labarin gawar da aka tsinta. Ƙawar Bara'atu ce me ya ce? Wai ya damu ne koko bai damu da maganar ba?
Ko ya damu ba zai nuna ba. Zan dai sa masa ido na gani. Ko zai nuna mun?
To yanzu abin da nake so da ke shine ki lura da shi da kyau idan ya dawo.
Tsaya. Idan ya nuna damuwarsa, hakan me yake nufi?
To idan ya nuna damuwarsa kuma abin da muke jin tsoro shi ma yana ji. Idan kuwa bai nuna ba, to mun samu bambancin tunani akan al'amarin.
Shikenan. Idan ya dawo zan lura da shi.
To shikenan, sai an jima, sai na ji ki kenan.
Wai ni Sanusin nan me yake nufi ne? Wannan kwalbar ina kyautata zaton ya ɓoye shi ne baya son na gani? Ko kuma yaya? Kai. Shikenan.
Khadija, kin ga yadda rayuwa take ko? Haka Ubangiji yake al'amuransa. Sau da yawa mutane za su rinka ganin jarabawa iri daban-daban, wanda abin zai iya zama idan kai tunani ka bar shi a matsayin kaddara. Abin da fi kyau yanzu sai mu dage da addu'a da neman Ubangiji Allah ya taimaka mana akan wannan al'amari da muke ciki.
Kai ai damuwa ya dama.
Wa ya sani ma ko irin mutuwan da Hasiya ta yi shine Bara'atu ta yi?
Ni damuwa ta dama? Damuwa ta ba taki bace? To wai ina ma zuwa. Menene alaƙar mutuwar Asiya da Bara'atu? Menene me ya kawo zancen?
Daga magana? A'a, ko ka zama ɗan sanda ne kai ma, ka koma aikin 'yan sanda.
Tambaya ce fa ne. Kuma daga tambaya ina neman ansa tambaya ɗaya sai abin ya zama laifi? Khadija. Daga tambaya ina neman ansa kawai sai abin ya zama laifi?
Allah ya baka haƙuri. Mu bar magana haka.
Ni ina mamakin irin wasu al'amura da suke faruwa, Khadija. Kuma a matsayina na mai gidanki yana da kyau a ce kin yi mani jaje akan kiran da 'yan sanda suka yi mani. Baki mani jaje ba fa har yanzu.
Ta Allah ya rufa asiri.
Amin. Yanzu ina ta tunanin yaya kike gani ta wace hanya za mu bi domin mu samu kuɗin nan mu biya bashin da ake bin mu na kuɗaɗen mutane.
Bukar, ya kamata mu yi wa'insu abubuwa yadda za a yi mu samu kuɗi. Saboda rashin kuɗi a wannan karan, in dai muka ci gaba da tafiya haka fa akwai barazana.
Gaskiya ne, ka kawo wasu hanyoyi da za mu samu kuɗi ba sai mun tuna abin da ya faru a can baya ba.
Haka ne, a dalilin ɓatan Bara'atu mun shiga ruɗani masu tarin yawa, amma kuma mun samu kuɗi.
Gaskiya ne. To ya maganar mu ta zama da mataimakin kwamishina?
Tana nan. Kawai yanzu batan Hasiya shine matsalata, saboda yanzu kaina a cikin duhu yake, amma kaɗan bani lokaci, insha Allah za ka ji ni.
Dan Allah ya yi ƙoƙari saboda gaba ɗaya nan na yi la'asar da yawa.
Da Allah.
Kai, barka dai.
Wannan shine kiluma lawaya.
Wato ofisa, ita mama fa ta fi son gaba ɗaya a yi closing case ɗin nan amma bar magana kwata-kwata.
Saboda me, yallaɓai?
To, ka san sabgan mata ba za ta wuce shigo da maganar wannan yarinyar Asiya ba. Kes ɗin ya taso kuma ga har maganar mutuwar Asiya ya soko ciki ana ta kaiwa da komowa. Shine kawai.
Wato yallaɓai, ka san mata suna da karaya. Amma gaskiya ba za mu tsaye da wannan binciken ba. Saboda in dai har aka tsayar da shi akwai matsala. Ina ganin zan gayyato Alhaji Labaran, wanda bincike ya nuna cewa yana da alaƙa da Bara'atu.
Gaskiya ne. Musamman ma da yake shine mutum na ƙarshe a ranar da ake tunanin ta ɓata, wanda ya sauke ta daga mota.
Sai kuma Sunusi, mijin Khadija.
To bayan shi kuma sai wa?
Sai wanda bincike ya tono shi kuma.
To amma kana da labarin Bello zai tafi Abuja inda aka ɗauke shi aiki? Yaya za ku yi idan wani abu ya taso?
Ina sane da shi. Ko ma ya tafi zai dawo in halin hakan ya kama.
Haka ne, Allah ya ba mu sa'a. Ɗan sanda abokin kowa.
Ranar farko rana ce ta nadama ga wasu, ranar farko rana ce ta baƙin ciki ga wasu, ranar farko ranar da na sani ga wasu, ranar farko ranar jin kunya ga wasu, ranar farko ranar tonon silili ga wasu. Komai za ka yi sai kai duddubawa ka gani, aikata kairi ko bajima na san za ka gani, in kai sharri ba makawashi za ka gani.
Sanusi, ya kamata ka je ka kwanta ka
Khadija, zan kwanta. Amma akwai abin da nake ɗan nazari.
Kar dai ka ce min maganar mutuwar Hasiya kake tunawa.
Haba Khadija, me yake damun ki?
Ba na gaya maki ba kar ki sake min wannan zance, ki bani da abin da yake damuna mana.
Kai haƙuri, ba zan sake ba.
Ranar farko rana ce ta nadama ga wasu, ranar farko rana ce ta baƙin ciki ga wasu, ranar farko ranar da na sani ga wasu, ranar farko ranar jin kunya ga wasu, ranar farko ranar tonon silili ga wasu.
Fita za ka yi ne?
Eh, zan fita ne.
Ga abincin nan na ajiye mana.
Na ƙoshi, na gode.
Kai kullum a koda yaushe idan na ce maka ga abincin nan sai ka ringa ce min ka ƙoshi. Ni na rasa gane da wani me dalilin faɗa min haka.
Khadija, ai da na ci ko? Kuma babu mamaki ma zuwa gaba zan iya ƙara ci.
Ko ɗan shayin nan ba za ka sha ba?
A'a, ina da sauri saboda kin san alƙawarin da muka yi da Alhaji Sahabi. Akan kuɗin nan, ina so in haɗa kuɗaɗensa kafin lokacin da muka yi alƙawari a lokacin ya kusa cika. To amma kuma menene za ki gane zuwa gaba.
Allah ya taimaka.
Sai na dawo wannan.
Shuka kairan mu da sharran.
Hello, Bello. Ya aka yi ne? Shikenan, ka dai riƙe min alƙawari. Sunusi akwai damuwa tare da shi. Wanda yake bai nuna mun ba.
Shi sanya na faɗa maki, ki lura, domin dukkaninmu daga ni har ke mun shiga cikin wani irin yanayi, mun shiga cikin wani hali, ko mun rasa gano inda matsalar take.
Sai dai ya nuna mun maganan kuɗin nan ne. Kuma ni na san ba ita kaɗai ba ce.
To shikenan, sai mun yi waya. Amma dai ina so ki sani cewa a duk inda nake kuma a duk cikin halin da zan tsinci kaina, ina tare da ke a cikin zuciyata.
Shikenan, Allah ya kiyaye.
Alhaji Lawa, wannan harka da kuka yi wanda Bara'atu ta ƙi yadda, kace ka samu wata yarinya. Ita kuma waye ya haɗa ka da ita? Ko tana ƙarƙashin ofishinka ne?
Ba ta ƙarƙashin ofis ɗina. Nura ne ya kawo mana ita a lokacin da na sauke Bara'atu a ofis.
Ya sunanta?
Na manta sunanta. A lokacin muna gaugawar za mu tashi daga wajen ofis mu je mu kawo wani harka.
Ina so ka ɗan dawo baya a labarin da kake bani na Bara'atu. Ka fara min daga sanda ka sauke ta.
Bayan da na sauke Bara'atu, Nura ya fita da ita. Ƙarshen rabuwata da wannan yarinyar kenan.
Ita ce wani?
Ikon Allah, ita ce.
Ka san me ya faru, Bello?
A'a, sai kin faɗa.
An nemi Nura an rasa, 'yan sandan suna neman sa.
A wani dalili?
Kan magana Hasiya mana.
To 'yan sandan me suka ce a kansa?
Ba wani abin da suka faɗa, kawai dai suna neman sa ne ruwa a jallo.
Kai, Nura sai a hankali.
Kin ga gwara ma da kika sanar da ni a yanzu. Shikenan ma ya waya da anjima.
To shikenan.
Khadija.
Na'am.
Me kike yi nan?
Da matsala.
Yasa nake maki magana naga kin yi shiru kina ta. To me, wace irin matsala ce?
An nemi Nura an rasa.
Wai kina so ki ce min Nura wai ya gudu?
Ya gudu akan maganar mutuwan Hasiya.
Kina so ki ce min Nura ya gudu? Tabbas idan Nura ya gudu kuwa akwai babbar matsala.
Alhaji Sunusi, kafin ranar da za a nemi Bara'atu a rasa, ko akwai wani abu da ka sani suna shiryawa da matarka Khadija?
Ni ban san komai ba. Saboda ni tsakanina da matata akwai rashin jituwa. Wanda ya sanya ma za ta iya fita unguwa ni ba tare da ta sanar da ni cewa za ta fita ba.
A cikin ƙawayen matarka Khadija, wace ce Asiya?
Yalla ba ni ban san ta ba. Amma zan iya tuna akwai wani lokaci da na dawo daga ofis ina zuwa gida, matata take faɗa mani cewa wasu ƙawayenta sun zo. Daga ciki na ji ta ambaci sunan Asiya.
Bara'atu ta bar gidansu da niyyar zuwa gidanka, wanda har ta sanar da mahaifiyarta. Kuma a ranar ne aka neme ta aka rasa, bata koma gida ba. A matsayinka na mai gidan da ta je, ko kana da masaniya akan haka?
Ni ban sani ba Allah.
Mutanen da ake zargin tana hannunsu, ka taɓa ganin wani za ka iya gane fuskarsa ko kuwa da muryarsa?
Me yasa tun farko da ake gayyatar ku ake tuhumar ku, shi ba a tuhume shi ba sai yanzu suka gayyace shi?
Ban san tuhumar da ake wa Sunusi ko za ta gangaro akan maganar kuɗin da aka kai domin karɓo Bara'atu.
Ko da sun faɗi wannan ba komai. Ina magana Asiya kwa da ta ɓullo? Kin san wani abu akai?
Wai ka san shegen yaron nan Nura ya gudu?
Bayan Nura, kin san wani abokinsa mai suna Bukar?
Wallahi gawa gawa muka gani a nan cikin fili. Yawa ta nan bayan gari.
An sami labarin Bara'atu ne?
Ya bayyana mana ita a mace.
Mai hoto muke so ya zo da Allah, akwai wani gawa da muka tsanta nan sabon fuloti.
Daga dai Nura sai Bara'atu, su kaɗai take mu'amala da su.
To kaga yanzu mai gida, alhamdulillah. Ashe ma duk wannan abin da ake, ashe ta mutu. Allah ya ji kanta. Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Yanzu kaga shikenan. Wayannan mutane su daina mana sintiri, su sakar mana mara mai tsari.
Sai dai shi yana da wasu yara wanda ake kiransu akwai Bukar da The Guy.
Ni inda Allah ya taimake ni bana gari aka tsinci gawar nan. Shi ya sanya ba za ni shiga cikin bincike ba.
Haka ne.